Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, har ila yau dai akan wannan SF Money ɗin ne, coins ɗin da na yi magana jiya, yadda mutum zai siye shi a exchange guda biyu, ko Hotbit ko kuma Latoken. Wanda a cikin Hotbit kamar ya ɗan fi sauƙi. Yanzu kuma gashi nan kuna gani a cikin Latoken yana ₦28.45, a cikin Hotbit kuma yana ₦27.46. Alal aƙalla kusan ₦1 kenan. So a gurguje yadda mutum zai staking ne in Allah ya yarda za mu nuna yau. Yadda mutum zai samu return fiye da ace ka bar shi a cikin wallet ɗinka ba tare da ka juya shi ya koma ma wani abu ba. So kamar yadda muke a ƙasan description ɗin wannan bidiyon za mu ajiye link ɗin da mutum zai yi insha Allahu. So bayan mutum ya shiga, ya yi login account ɗin shi ta cikin Chrome ko Opera, amma ta cikin application ba zai yi ba. Sakamakon ba su sa shi a can wuraren ba. So wannan wurin layi guda uku nan gashi nan da kuke kallo, once ka buɗe account ɗinka. Misali yanzu bayan mutum ya yi login account ɗin shi successfully, so idan ya buɗe mashi zai buɗe maka haka gashi nan kamar yadda kuke kallo, duk da bai gama fitowa ba. So wancan layin guda ukun da kuke kallo na sama shine mutum zai shiga. Wanda a nan layin in Allah ya yarda nan kenan mutum zai ba shi daman da zai abun nan za su nuna ma. Yanzu bara muyi login a account ɗinmu. Saboda yanayin network shi yasa. Yauwa, to gashi nan yanzu ya buɗe mana yadda kasuwan take ciki. Frequent gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, sai ƙara sama yake yi, ba maganan ƙasa. Shi kuma SF Money ya sauka da 5.18%. Amma muna kyautata zaton insha Allahu zai koma inda yake. Hasali ma zai iya wucewa. So kamar yadda nake nuna muku shi yanzu, wannan ne cikin account ɗin, haka zai buɗe ma cikin wannan exchange ɗinka. Kamar yadda na nuna wurin wancan layi guda uku, nan ne mutum zai shiga saboda ta nan ne mutum zai iya staking ɗin shi. Idan na shige shi yanzu haka mutum zai nuna mashi wurin da mutum zai staking. Wanda gashi nan alal aƙalla kun gan shi a nan wuraren. So idan mutum ya shiga, suna da staking guda uku ne suka nuna wanda za a iya yi. Akwai SF Money, akwai Reef, akwai SHDC. Wanda kowanne gashi nan akwai adadin kwanaki. Na SF Money akwai kwana 7, akwai wata ɗaya, akwai kwana 45, ma'ana wata ɗaya da kwana da rabi kenan. Wanda yake kowanne ina ga sun ce za mutum ga sunan dai guda biyu da SF Money da Reef, mutum zai samu 78% na abin da yi investing ko yi staking kenan. Wanda SHDC shine mutum yake da 65%. So tun da mu SF Money muke buƙata za mu yi, mutum zai shiga cikin stake ɗin nan. Yanzu misali gashi nan cikin stake ɗin. So cikin SF Money ɗina gashi nan ma in kuka lura anan ya nuna zero. Sakamakon SF Money na bai kai 500 ba, shi yasa ba zai yi ba. Dole ina sa ran zan ƙara. To a nan staking ɗin mutum zai yi gashi nan kamar yadda na faɗa guda uku ne. Ko sati ɗaya, wata ɗaya, sai kwana 45. Wanda aƙalla mutum zai samu 78%. So yanzu misali za mu zo mu rubuta adadin, misali mu ce 500 ɗin. Gashi nan haka ya nuna na kwana 45 ne, shine mutum ke da 48%. Idan ka mai da shi kwana 30 zai baka 26%. Idan ka bayar da shi kwana 7 kana da 4.02 percent kenan. Sorry, profit kenan wanda yake 42% shine abin da za ka samu, zai koma kenan 504. So bayan mutum ya sa adadin abin da yake da shi zai zanna automatic prolongation sai ya danna staking. So da zarar ka yi staking insha Allahu muna sa ran hakan zai yi in Allah ya yarda. Bara in shiga cikin SF Money ɗin nan. So ina ga insha Allah wannan shine koma wane coins ka siya a cikin guda ukun nan da Reef da SHDC. To ina ganin hakan dai yanda muka yi wannan bidiyon haka ne mutum zai je yayi staking ɗin coins ɗin shi.
Wanda misali tunda mun yi na SF Money, shi ma wannan RIP ɗin haka za ka gan shi. Wanda a kasuwa shi ma bai da wani tsada sosai. Wanda sun ce minimum mutum abin da staking guda 1,000. Yanzu misali idan na sa 1,000 a shi kuma kwana 60, wata 2, sai wata 1, sai kwana 10. Idan na ce a wata 2 ina da 12.82%. Na mai da shi, kun ga za a raba mana biyu, ya shi ne ya koma 4.2%. Idan kuma na ce a kwana 10 ne, bai ma kai ɗaya ba kenan. So shi ma wannan shine a taƙaice na RIF kenan. Haka shi ma SSDC gashi nan. Shi kuma sun raba shi gida uku shi ma kamar yadda suke yi. Akwai 21 days, akwai 90 days, akwai 180 days. So misali kamar yadda shi ma suka ce minimum 1,000, shi nan muna gani a kwana 180, shi wato wata 4 kenan nake ganin. Gashi nan akwai profit 320. Kwana wata 2 ne kuma wata 3 mutum yana da 128%. Da kwana 21 yana da 14 SSDC wanda zai ƙaru a cikin account ɗin. So wannan shine bidiyon insha Allah yanda mutum zai staking. Kuma za mu ajiye wannan link ɗin a ƙasan description ɗinmu na bidiyon mu insha Allah. Wanda bai subscribe ba yi subscribing, wanda kuma ya yi to ya kasance ya danna wannan alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora bidiyo insha Allah zai alerting ɗin mutum cewa an ɗora. Kuma muna roƙon duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon ya daure mana sharing wannan bidiyon saboda sauran al'umma su ma insha Allah su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.